Jama'a barkamu da warhaka, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka.
Bar mu fara da ƙasar Afirka ta Kudu, inda mazauna yankin marasa galihu suka yi zanga-zanga a rana ta uku a garin Lichtenburg saboda rashin kyan wurin zaman su. Sai kuma a gida Najeriya, inda wasu 'yan kuna bakin wake uku suka tada bama-bamai a Maiduguri da ke arewa maso gabashin Najeriya, inda suka hallaka farar hula ɗaya suka kuma jikkata wasu da dama. A ƙasar Burkina Faso an fara sauraron shari'ar tsohon shugaban ƙasa Blaise Compaoré a Ouagadougou shekaru 3 bayan da aka kifa da gwamnatinsa. Idan mun leƙa a Tunisia, majalisar dokoki na kaɗa ƙuri'a kan yadda za a sassauta dokar amfani da ƙwaya, inda ake sa ran matasa masu amfani da tabar wiwi za su kaucewa hukuncin zaman gidan yari.
Labaran Afirka kenan, assalamu alaikum.